Birtaniya za ta killace fasinjojin jirgin ruwa a tsohon asibiti na masu cutar corona, in ji jami'an kiwon lafiya, daidai lokacin da ake yaƙi da cutar nan ta hantavirus. Isra'ila ta ce akalla mutane 17 ne suka mutu yayin wani hari da aka kai a kudancin ƙasar, wato a kudancin ƙasar Lebanon. A tarayyar Najeriya kuwa, jam'iyyar nan ta NDC da ke adawa ce ta gudanar da babban taronta. Hukumar lafiya a Birtaniya na shirin karɓar mutane kusan 24 daga wani jirgin ruwa na yawon buɗe idanu da wata ƙwayar cuta ta hantavirus ta ɓulla a cikinsa, inda za a killace su a wani asibiti da aka taɓa amfani da shi wajen kula da masu cutar corona. Mutanen cikin jirgin ruwan mai suna MV Hondius, wanda ake sa ran zai isa tsibirin Canary na ƙasar Spaniya a gobe Lahadi, na kan hanyarsa ne na mayar da fasinjoji kusan 150 ƙasashensu bayan shafe makonni suna yawo a teku. Rahotanni sun ce mutane uku sun mutu sakamakon cutar, wanda galibi ke yaɗuwa ta hanyar beraye. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da kamuwar mutane shida daga cikin waɗanda ake zargi na ɗauke da cutar. Jami'an lafiya sun ce babu wanda ke nuna alamun cutar a yanzu, amma za a killace waɗanda za su isa Birtaniya ɗin domin gudanar da gwaje-gwaje. Sun kuma tabbatar da cewar haɗarin yaɗuwar cutar ga jama'a bai yi yawa ba. Akalla mutane 17 ne aka ba da labarin rasuwarsu a wasu hare-haren jiragen sama na marasa matuƙa da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar Lebanon a yau. Rahotanni sun ce hare-haren sun afku ne a hanyoyin da ke kusa da Beirut da kuma wasu ƙauyuka na kudancin ƙasar. An kuma sa mutane da dama da suka jikkata. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Lebanon ta ce ɗaya daga cikin hare-haren sun ritsa da wani mutum ɗan ƙasar Siriya da ɗiyarsa, lamarin da ya sanadiyar mutuwarsu. Har-haren na zuwa ne duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Hezbollah da Isra'ila ta ranar 17 ga watan Afrilun da ya gabata, inda ɓangarorin biyu ke ci gaba da musayar hare-hare na wato kusan kullum. A halin yanzu dai ana ci gaba da ƙoƙari na sasantawa ta hanyar diflomasiyya domin dakatar da rikici, yayin da ake sa ran sabbin tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu za su gudana a birnin Washington na Amurka nan da 'yan kwanakin da ke tafe. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani jirgin ruwa na dakon iskar gas mallakin ƙasar Qatar mai suna Al-Khairiat na kan hanyarsa ta zuwa mashigar Hormuz bayan da ya tashi daga tashar Ras Laffan zuwa tashar Qasim, kamar yadda bayanan zirga-zirgar jiragen ruwa na kamfanin LSEG suka bayyana. Idan jirgin ya samu nasarar wucewa ta mashigin dai, zai kasance jirgi na farko na ƙasar Qatar da ke ɗauke da iskar gas da zai bi ta mashigar tun bayan fara yaƙin da ake yi da Iran. Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa kai tsaye daga kamfanin Qatar Energy dangane da wannan lamari. To a tarayyar Najeriya kuwa, jam'iyyar adawa ta NDC ce ta gudanar da babban taronta a birnin tarayya Abuja, inda tuni ta sanar da maika takara ta shugabancin ƙasar ga kudancin ƙasar. Wakilin mulki Abuja, Ubale Musa, ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nasara!
NDC!
Nasara!
Nasara!
NDC!
Thank you very much. Our
Dubun dubata na magoya bayan jam'iyyar NDC kenan a lokaci na babban taron jam'iyyar da ke zama irinsu na farko a Abuja. Taron dai na zama babbar dama idanun jigajigan jam'iyyar da ke da burin tallata tudu da gangaren ƙasa a lokaci na kankane. To sai dai kuma na kan gaba a zuciyar mahalarta taron dai na zaman ɗaukar takara ta shugabanci na ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar zuwa kudanci na ƙasar. Abin kuma da ya samu amincewar jigajigan NDC da suka haɗa shi kansa Rabiu Musa na Kwankwaso da ke zaman jagoran arewacin ƙasar cikin jam'iyyar.
With a great sense of unity and solidarity,
Da tunanin haɗa kai da abota, a matsayina na ɗan jam'iyya mai ɗa'a, na goyi bayan kai kujerar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC ya zuwa kudancin tarayyar Najeriya. Wannan zai baiwa yankin damar kammala wa'adin mulkinsa, sannan kuma ya zama kafa ta warke tsohon miki a mataki na ƙasa.
For true national healing.
Ko bayan batu na mulki ma dai, shi kansa yanayin da taron ya gudana ya burge dama cikin gidan NDC, jam'iyyar da ke tunanin haɗa sashen kudu maso gabas na ƙabila ta Ibo da arewacin tarayyar Najeriya kan hanyar ƙara tsohuwa ta gaba ta siyasar. Injiniya Barnabas Igisi dai shine ɗan kunama na Plateau kuma da a cikin mahalarta taron.
Abin da Turawa ke kira carnival shine wannan, wannan ya wuce convention. Ka dubi gari, wuri ya cike, alhamdulillah.
Gashi suna cewa ta mai da takarar shugaban ƙasa kudancin Najeriya, ku daga arewa kun amince?
Daidai ne, za mu dawo da shi arewa Ai ka san bai cancanta ba, ko da yake ba a rubuce yake ba, amma muna da fahimta abin da ake kira karɓa-karɓa. Akwai zoning a ƙasar nan. Lokacin da kudu ke yi, arewa na hutu. In arewa na yi, kudu na hutu. Daidai ne.
Kuma kana ji jama'ar arewa da za ku kai tallar NDC za su karɓi wannan shawara?
Me zai hana?
Kuma zuwa ina 'yan NDC ke shirin suka cikin tallar tsarin? Ga suma na kuɗin dai, sabon tsarin yana zaman damar sake tabbatar da sabuwar tarayyar Najeriya. Dr. Hilary Ezekiel Chukwude ɗan takarar sanata ne a mazaɓar Enugu ta Arewa.
When there is a very
Duk da cewa dai akwai duhu mai muni, yanzu mun fara ganin alamun haske. Kuma ina so in faɗa maka cewar wannan taro na zama alamun sake gini na sabuwar tarayyar Najeriya. Saboda a NDC an kula da burin kowa, ba bambanci ba kuma cuta. Wannan na nuna maka cewar jam'iyya ce ta al'umma, ta mata, ta yara kuma ta 'yan Najeriya. In har haɗaka tana shirin ta ɗinke kudu da arewa, daga dukkanin alamu ƙalubalen da ke a gabanta da yana zama rikicin tattalin arziki da matsaro a tarayyar Najeriya. Sanata Kabiru Gaide tsohon gwamnan jihar Kano ne kuma jigon jam'iyyar.
Manoma an hana su noma, an shigo da shinkafa ta karya musu kuɗin abincinsu, yanzu an zo kuma ga yanda an sa taki ya yi tsada, noma ba za ka iya yi ba. Saboda haka da abubuwa da yawa za a gyaggyara insha Allah.
To amma da sun gudu wasu ce ku ne na bayar, ku ne na bana, menene zai soya? Ku ne kuka yi PDP, ku kuka yi APC, yanzu kuma ku na NDC.
To bari in gaya ma gaskiya, APC ta kafa gwamnati, Buhari lokacin da ya nasa ka auna nawa ake sai da buhun shinkafa ko masara a lokacin Buhari, nawa ake sayarwa yanzu a lokacin wannan gwamnatin, kaga da bambanci.
Abin jira gani dai na zaman tasirin NDC a ƙoƙari na burge da dama a cikin tarayyar Najeriya da ke nuna alamun komawa zuwa cikin inuwar addini da kabila yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, a gaida Ubale. Masauraro, lokaci kuma yayi yanzu da za mu shiga fagen shirye-shirye.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wannan zaune na ra'ayin malamai, inda mukan tattauna batutuwa da suka shafi rayuwar bil'adama da zamantakewa, musamman ma harkokin siyasa kasashenmu na Afirka da duniya baki ɗaya. A yanzu haka za a iya cewa harkokin siyasa sun fara kankama a tarayyar Najeriya gabanin zaɓukan ƙasa baki ɗaya a shekara ta 2027. A yau za mu tattauna batun makomar adawa a zaɓen Najeriya. Akwai alamun ƙarfi ko kuma da gaske jam'iyyun suke adawarsu za su yi ta karɓar mulki daga gwamnati mai ci a yanzu kamar yadda suka yi ƙoƙarin haɗaka a shekara ta 2015 da ta gabata, ko kuma magana ce kawai na lokaci. A tare da mu a cikin zauren akwai Hashim Suleiman Dungurawa, shine coordinator na yankin Arewa maso yammacin Najeriya na haɗayyar Obi da Kwankwaso. Sannan akwai Farida Umar, ita ce mataimakiyar kakakin jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki. Muna tare da Faisal Kabir, kakakin jam'iyyar ADC, sai kuma masanin kimiyyar siyasa Faruk Bibi Faruk. Malamai, barkanku da zuwa a wannan zaure namu.
To jama'a da malamai, salamu alaikum.
To kai tsaye, a wani lokaci can baya jam'iyyu 12 sun je sun yi taro a Ibadan inda suka amince da yin haɗaka, ma'ana za su yi ƙawance na yin takara. Ina matsayin wannan yarjejeniya a ɓangaren jam'iyyu na adawa da a yanzu haka suke fafutuka suke kuma ƙalubalantar jam'iyya mai ci a yanzu ta APC? Faisal Kabir, idan muka duba jam'iyyar ADC da halin da take ciki a yanzu, ana iya cewar yarjejeniyar nan tana nan ta haɗaka tsakanin jam'iyyun adawa na tunkarar jam'iyya mai mulki?
Eh, har yanzu ai lokaci bai kure ba. Dama shi abin da taron Ibadan ya yi shine jam'iyyun su amince ba su tsaye da ɗan takara guda ɗaya. Idan an tsaye da ɗan takara ba a duba wanne ne ya fi cancanta, wanne ne ya fi gogewa, wanne ne yake da ƙwarewa, wanne ne zai iya kawo ƙarshen matsalolin Najeriya. Domin a yanzu halin da Najeriya take ciki, an wuce maganar yanki, an wuce maganar jam'iyya, an wuce maganar addini. Magana ce ta waye yake da gogewa da ƙwarewa da zai iya fitar da Najeriya daga halin da take ciki. Domin idan maganar yanki ne, an yi ɗan kudu, an yi ɗan arewa, an yi ɗan ko ina ma, amma har yanzu matsalolin Najeriya suna nan a yanda suke. Idan kuma magana ake yi ta addini, babu wani kalan mai addini wanda bai mulki Najeriya ba. An yi musulmi, an yi kirista, amma har yanzu matsalolin suna nan kuma suna ci gaba da addabar Najeriya, kuma suna addabar dukkanin wanda suka shafi wannan addini da wa'annan yarukan da suke Najeriya. Don haka dama ita wannan yarjejeniya ita ce wadda idan jam'iyyu sun ɗaya da 'yan takara, Ba a duba waye ya fi kowa cancanta, waye yake da ƙwarewa, waye yake da gogewa, waye zai iya kawo ƙarshen wannan matsaloli. Don haka ba a iya cewa har yanzu wannan yarjejeniya tana nan, domin har yanzu da muke magana da ke wa'annan jam'iyyu kowa bai gama fidda waye zai mata takara ba, barantana a duba a ga waye yake da wa'annan abubuwan da ake buƙata a yanzu a Najeriya.
Kenan idan ta kama kun fidda ɗan takara, jam'iyyar NDC alal misali ta fidda ɗan takara, za ku samu consensus sun ce kuma za ku samu amincewar juna ku tsaye da ɗaya daga cikinsu?
Eh, mutanen Najeriya tun da dai dan su ake yi, kuma wannan matsalolin na gaya miki su suka fi shafa mutane miliyan 200 da wani abu. Don haka za a duba waye ya fi kowa gogewa, waye ya fi kowa cancanta, waye yake da kwarewa, waye wanda talakawan suka gamsu cewa yana da kwarewa da gogewa, in yi sufi abu a goya mishi baya.
Hashimu Suleiman Dungurawa, kai ne coordinator na haɗakar Kwankwaso da Obi a wannan tafiya da ake a jam'iyyar NDC. Shin idan alal misali aka fidda ɗan takara kamar Atiku Abubakar, za ku ba da goyon bayan ku duba da wannan yarjejeniya kamar yadda Faisal ya faɗa, duk ɗan takarar da ya fi ƙarfi za a goya masa baya?
To, na farko dai ya ina muku barka da yamma da duka sauran abokan aiki. Mu a namu ɓangaren ajiya, kamar da kika sani kuma su ma suka sani, wanda muka gabatar ɗin a matsayin su mana takara, in Allah da ina ganin an gwada su sun yi an gani. Misalan Obi ya yi gwamna a Anambra, ya yi aikace-aikace kuma ya sauka ya to biliyoyin kuɗi account. Da girma Kwankwaso ya yi gwamna a Kano, ya kuma dawa ya yi kuma yi ya gina jami'o'i guda biyu, ya bar kuɗi maɗuɗe a account, kuma sannan ya yi aikace-aikace irinsu na farko a faɗin tarayyar Najeriya wanda ya fidda yara sama da 2,050 suka wata ƙasar yau. Idan neman credibility da ka ci gaba a demokuraɗiyya, ina ganin waɗannan mutanen aka sa su a gaban Allah da za a samu nasara. Kuma duba da yadda aka je aka taron alkawari na haɗakar jam'iyyu, ni ma ina kyautata san wannan jam'iyyu ba su da zaɓin da ya wuce wannan, domin ina tabbatar musu cewa idan aka yi wannan ba za a ji kunya ba, saboda ita ce kaɗai jam'iyyar take zaune lafiya. Ita PDP tana fama da shari'a, ita ADC tana fama da shari'a, wannan ce kaɗai saliha marainiya jaririn jam'iyya wadda ita ce za ta fara shiga zaɓe karanta na farko a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya.
To wasu na ganin cewa wannan sabuwar tafiya ce yanzu, kamar Atiku da ya jima yana adawa a Najeriya kuma ɗaya daga cikin manyan 'yan adawa na Najeriya. Yanzu idan aka ce Atiku ya fi Obi ko kuma ya fi Kwankwaso ƙarfi a ɓangaren adawa aka zo ƙawance, ba za ku mara wa Atiku baya ba?
Ai a zahiri ma haɗawa zai haɗa Atiku da Obi, wa zai haɗa Atiku da Kwankwaso, mutumin da ya mata shugaban ƙasa kuma ya yi takarar na over and over. Amma abin da muke ga Atiku shine ADC da yake tsaye a cikinta ba wai jam'iyya ce ta adawa, jam'iyya ce mai rauni, mai sarƙa-sarƙen shari'a, wadda a ƙarshe Tinubu za ta taimaka kawai shi zaɓe. Shi sa muke ganin da zai dawo a NDC ko ya zo a matsayin na babba ya mara Obi da Kwankwaso baya, ko ya mara Kwankwaso da Obi baya, da zai fi masa girma, saboda babban mutum ya idan mutanen Najeriya. Ina ganin su da girma ƙwarai da gaske.
To Farida Umar, kin ji abin da wakilan NDC da kuma ADC suka faɗa. Idan muka yi la'akari da jam'iyyar ku da kuma waɗannan jam'iyyu da tuni suka fara sayar da takardun yin takara, shin ɗan takara na jam'iyyar PDP da ya sayi fom wajen miliyan 50 zai bar wa jam'iyyar ADC alal misali ko kuma NDC ya yi takara?
Kin san dai abin da ake ciki a jam'iyyarmu na PDP, kar su manta akan cewa mu a jam'iyyar PDP mun riga mun zoning ɗan takarar mu zuwa kudu, wato South kenan. Kuma mun amince akan cewa a wannan hadakan da aka yi a Ibadan, an amince akan cewa kin ji abin da shi Tanimu Turaki ya faɗa, ya ce akan cewa za mu zauna mu cancanta wane ne ya kamata, wane ne ya dace, kuma wane ne jam'iyyar Najeriya suke so, wanda suka sun duba sun gani zai iya fidda Najeriya a cikin wahalar da muke cikin nan na yanzu nan. Za mu zauna ne mu cancanta mu duba wane ne ya dace da wannan kujeran gaba ɗaya, za a yi haɗaka gaba ɗaya a goya masa baya. Amma ban so a manta akan cewa is a process, mun ɗauki hanyar kenan, ba mu karasa ba tukuna, saboda muna duba ne mu gani haɗakan na nan, za mu duba mu gani wane ne ya dace, wane ne ya cancanta, sai mu yi tafiya tare. Saboda ni na san a Najeriya muke yanzu nan, in ba mun haɗa kai gaba ɗaya mun fi da ɗan takara guda ɗaya ba, jami'an APC da shugaban su Bola Ahmed Tinubu, in ba mun haɗa kai ba ne ba za mu iya tuje wannan mutumin ba. To saboda haka sai ina magana akan cewa kowa ya zo jami'an adawa gaba ɗaya, mu zo tare mu haɗa kai gaba ɗaya saboda mu fidda wannan shugabanci da ake ciki yanzu na wahala.
Da ake ciki yanzu a ƙasar mu na Najeriya.
To Farida, yanzu kin ce kun riga kun fidda, tunda kina ɓangaren Tanimu Turaki, kun fidda ɗan takarar ku dan kudu ne wanda zai wakilce ku. Yanzu idan ya kasance sauran jam'iyyun adawan sun fidda ɗan arewa ko kuma ɗan wani zone ko kuma wani yanki na Najeriya, za ku ba shi goyon baya?
Abin da nake faɗa shine akan cewa is a process, muna kan magana, muna kan duba mu gani, amma dai jam'iyyar PDP ta riga ta ije ɗan takararta zai koma gefen kudu ne. Mun riga mun faɗa wannan. Saboda haka za a zo a yi tafiya tare, a haɗa hannu tare, a gan wane ne ya dace. In daga kudu ne ma, a gan wane ne ya dace. Za a yi tafiya tare, a haɗa hannu tare, amma is a process, muna kan dubawa kenan, ba mu gama magana ba, amma dai jam'iyyar PDP ta riga ta ce ɗan takaranta daga kudu zai fito.
To Faruk Bibi Faruk, kaji abin da waɗannan jam'iyyu suka faɗa. Kamar yadda Farida ta ce, process ne, watan ana kan aiki ne da aka fara shi ba a yi nisa ba. To amma idan ka dubi halin da Najeriya take ciki da inda ma alƙiblar siyasa ta dosa, ana iya cewar akwai gamsuwa a zahiri dangane da tunanin ƙawance tsakanin waɗannan jam'iyyu na adawa har su kai gaci?
To, masha Allah, waja. Ni dai sai a yi min afuwa ɗaya tukunna, saboda ni a cikin su yanzu ni kaɗai ne ba ɗan siyasa ba nake kallon kai.
Shi yasa kake nan.
Ni kuma siyasar nake koyarwa, kuma fahimta ta ta bambanta da kusan gaba ɗaya yadda suka ɗauko abubuwan. Wato na taɓa siyasa, na sani.